Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fi dare duhu kashi na 14. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ya fi dare duhu, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J Home, tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, a shirin da ya gabata idan baka manta ba, mun kwane inda muka ji.
Wani irin kallo Fauziya ta mata, kan ta mai da idanta kan shi, jin me zai ce, sai ta ga ya kau da kai da alama ita yake kallo. Ganin za ta kalle shi ya kawar da nashi idanun. Ba za ta ce ga expression ɗin shi ba, amma da sisitacciyar murya ya furta, "Gate, ban amince ki taka ba tare da izini na ba, Fauziya." Abin da ya faɗa kenan ya sallame ta. Ta miƙe ta wuce ɗakin ta ba tare da ta tanka musu ba.
A nan ne muka tsaya, ku kasance da ni a cikin ci gaban labarin.
Fatima ta ce, "Abin da zaka ce kaɗai kenan?" Ya ɗan miƙe tsaye kan ya ce, "Me zan ce? Babu wanda ta sani a garin nan da zai shigo har gidan nan ya ruɗe ta. Hakanan tunda ta sanya ƙafarta cikin gidan nan, na yi wa gateman kashedin bayan ni da ke kar ya bar kowa ya fita daga gidan nan ko ya shigo idan har ba da sani na ba." Ganin zai wuce room nashi ta yi saurin miƙewa. Amma fa kai da kanka kace ka ganta a garin nan kenan, ai baka san ko akwai wasu bad friend ɗin nata a nan ba." Ya dakata tare da juyowa ya kalle ta na second kan ya juya kawai ya wuce ɗakin shi. Zama ta kan kujera da bas tana sake-sake. Ta so ya gaya wa Fauziya maganan da zai hana ta bacci wallahi akan shaye-shayen da yawace-yawacen take yi, amma ba komai, da ita take zancen. Ita ma miƙewa ta ta wuce ɗakinta don shiryawa ta dawo turaka. Samun wuri ta yi kan kujera ta zauna tare da ɗago throw pillow tana ɗaurawa kan cinyarta ta zabga tagumi. Wai haka za ta yi wannan zaman? In aike ne bai dame ta ba, don horon ta sha kwanakin nan a gidansu na aiki ba kaɗan ba ne. Har ma ta saba, amma ba ta da waya, ba abokin hira. Shiru haka zai yiwu kenan? Can ƙasar ranta kuma maganar Fatima ba ƙaramin unaye mata ba, amma ba komai, ta yi lokacinta ne. TV ta kunna ta rage daren da kalle-kalle. Daɗi sosai ta ji da ta ga ba wa'azi suke ba ne. Sai ƙarfe 11 ta kwanta, don ma ita ba gwana ba ce, dole ta fita ta nemi abin da za ta ci. Buga kofanta da aka yi da ƙarfi shi ya tashe ta a ɗan firgice. Dal haka aka kunna mata bulbs ɗin ɗakin duka farare waɗanda suke da matuƙar haske. Da sauri ta sanya hannu ta rufe idanta. Duniya ta tsani a kunna mata wuta daga tashi daga bacci. "Malama, tashi ki sama min abin da zan ci, ƙarfe 7 nake da lectures." Duk da yadda ranta ya mugun ɓaci bata tanka ba, haka kuma bata ɗaga idanu ta kalle ta ba. "Da gefe nake magana, malama." Har lokacin bata yi magana ba, tana kamin kanta ne. Bayan ta gama addu'ar tashi daga bacci, ta sauka kawai ta shige toilet bata ce komai ba. Sai hakan ya kular da Fatima. A fili ta furta, "Kam, ni zaki manna wa hauka? Wato ga mahaukaciya tana magana." Kwafa ta yi ta fito, ta je ta zauna a falon saman, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Time ta ɗibar mata, in bata fito ba kuma wallahi sai ta kai ƙarata wurin shi. Ita ko Fauziya watsa ruwa ta yi ta fito, ta ɗan shafa mai da turare kaɗan, ta saka kwatin bubu ta fito. Akan kujera ta wuce ta ta nufi hanyar kicin ba tare da ta ko kalle ta ba ne. "Ke, ina zaki je? Ba a shiga min kicin, ki je na ƙasa. Wannan ɗan abincin mijina kaɗai nake dafawa a ciki gudun barbaɗe." Juyawa kawai ta yi ta nufi ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Dankali ta fere mai yawa, ta zuba gishiri tire guda kan ta soye shi ya yi ƙararau, ta juye a warmers ta ɗauka ta je ta ajiye kan dining kan ta wuce ta haura. Har za ta wuce ɗakin ta Fatima ta ce, "Fauziya." Juyawa ta yi ta nufi dining ɗin sama, ganin shi a ciki ya sa ta ce, "Ina kwana?" Kamar yadda ya mata umarni. "Lafiya," shine abin da ya amsa da kan ya ci gaba da cin abincin shi. Kallon kiran mai kike min kawai take yi wa Fatima, ita kuma sai ta shiru na second kan ta ce, "Tun da ni ba za ki gaishe ni ba, ina kwana, fatan kin tashi lafiya." Wani irin kallo Fauza ke mata na kin kura haƙuri na. Daga idanu ya kalle ta sai ta ce wa Fatima, "Ina kwana?" Fatima ta ce, "Lafiya kalau, ya kwanan bakunta?" Bata amsa ba, haka yasa Fatima cewa, "Yau kin gama abincin ba?" Kaɗan ya saura zuciyar Fauza ya zo wuya ta ce, "Yana ina to?" "Ƙasa." "Kaji ki, ai anan ne muke karyawa, ki je ki ɗauko mana." Sai ta limshe idanu ta buɗe kan ta juya ta nufi sauka. Shi karan kanshi da kallon mamaki ya bi ta, a sanin halinta ba za ta bi umarnin Fatima kai tsaye haka shiru ba, ko ta fara sauyawa ne. Kafaɗan shi ya shirogin kan ya ci gaba da cin abincin shi. Bata jima ba sai ga ta da food flask ta zo ta ajiye kan dining, ta juya za ta tafi. "Ke ba za ki ci bane, Fauza?" Juyawa ta yi ta kalle ta kawai kan ta juya ta wuce ciki. Tana shiga ta faɗa kan kujera tana ji kamar ta fashe da kuka.
Saboda yadda ranta ya mugun ɓaci, gashi bata fitar da abin da ke ciki ba. Ita kuma haka take, in har bata rama abin da aka mata ba, ranta yayi ta zafi kenan da ƙuna. Kakari ta ji mai ƙarfi, sai kuma ta ji ana kiran ke ke. Ta san ita kaɗai yake kira da ke, hakan bai sa ta amsa ba. Tana kwance kan tirisita ta ji ya turo ƙofa ya shigo. Ke ba kya jin ina kiran ki ne? Ko yadda kwakwalanki yake a toshe haka kunnuwanki? Miƙewa zaune ta yi tare da fara kunkuni. To ai ni sunana baki ba. Ɗallin bakinta da ta ji an yi ne ya saka ta sakin ƙara, tana dafa bakin saboda azabar zafin da ya ratsa ta. Hawaye ne ya cika idanunta, ta ɗago tana kallon shi. Kau da kai yayi ce, kashe min mata zaki? Wani irin jagwalgwalan girki ne kike yi ne? Baki san tana da BP ba ta cin gishiri ba ne? Tashi ki wuce mu je. Miƙewa ta yi, ya sako ta gaba suka fito. Fatima na kwance kan kujera, sama sama take numfashi saboda yadda take jin kamar za ta mutu. Murmushi mai kyau ta saki ganin ta hakan. Sarai ta ji yadda ake maganan jininta na hawa sosai saboda damuwar ta sa wa kanta na barin da take yi. Ta hakan ya sa aka na ta cin gishiri. Da gangan ta yi ladabtarwa, ko da loma ɗaya ta yi sai ta ji a jikinta. Da sauri ita ma ta ƙarasa gabanta ta duka tana cewa, ya Fati sannu, me ya same ki haka? Harara ta zabga mata kan ta ci gaba da numfashinta, hannunta dafe da kai. Rufe ta da faɗa yayi sosai kamar zai dake ta. Rauratai bayan ya gama, idanunta na zub da hawaye ta ce, ya idan Allah kai haƙuri, ni ban iya ba ne, ban kuma san tana da hawan jini ba. Jiya jiya fa na zo. Limshe idanun shi yayi, sai ya sauke ajiyar zuciya kawai ya wuce ɗakin Fatima don ɗauko mata hijab su tafi asibiti. Na san ba haka kika so ba ko? To mu zuba ni da ke, ɗan halakka fasa. In ma kirci ne, ke jiya kika soma, amma Fauza kam ta jima a ajin. Don ina ga har ta gama ma ta fita da sakamako mai kyau. Jin motsin kamar yana dawowa ne ya sa ta saurin ƙarasa tana ɗago ta tace, I'm so sorry Fati. Hijab ɗinta ya miƙa wa Fauza ta saka mata. Sakawar ma na mugunta ta mata don sai ta karɓa da kanta ta ƙarasa a hankali. Kar ki ci abincin nan, ki nemi wani ki ci, bari na kai ta asibiti. Kanta ƙasa tana zub da hawaye ta ɗan ɗaga. Har ya kama Fatima a jikin shi sun nufi stairs, ya ɗan dakata tare da waiguwa kamar ya zamar mishi dole ce. Kukan nan kuma ya isa haka. Yana kai nan suka fara sauka. Wani kalar dariya Fauza ta yi ta ce, gobe za ki maimaita abin da kika min, munafuka kawai. Danin ta je ta samu abincin, shi ma bai gama ci ba ya tashi. Ta ƙara a kai ta ci ta yi nak ta tattare wurin kan ta zo ta fara kimtse falon da ba wani datti saboda rashin mutane da yawa a gidan. Bayan ta gama ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta cikin kewan Jadda kan bacci ya sure ta. Can cikin bacci ta ji ana taɓa gefen hannun kujera da ta yi matashi da shi. Yadda ta saba yi wa Jadda in bacci bai ishe ta ba, ta tura baki ta miƙe cikin kunkuni tana ƙaiƙaye idanu haka ta yi. A hankali ta buɗe idanunta sai suka haɗa cikin nashi. Yana tsaye hannun shi ɗaya aljihu ɗaya na riƙe da wayan shi. Har kamar zai mata faɗan kwanciya bisa kujera sai ya fasa. Riƙe, Jadda ke son magana da ke, ya faɗa yana miƙa mata waya. Da sauri ta karɓa. Jaddana, ta magana tana karya wuya sai hawaye. Haba Fauza, ke da nake miki kallon jaruma ashe ke ɗin raguwa ce. Kukan menene to? Yayyin naki suna miki wani abin ne? Yadda ya kakkafe ta da idanu yana jiran ji me za ta ce wa Jadda ya sa ta ce, babu komai Jadda, kawai na yi kewanku ne. Ta ce, ni ma a nan hankali na da tunanina duk yana wurin ki Fauziya. Fatan babu komai ko? In akwai wani abu ki gaya min. Ta ce ba komai. Ina mami, ya kafafunta? Allah sarki, yanzu wa zai dinga mata addu'a? Oho, ta faɗa cikin alhini. Murmushi Jadda ta ce, tana yi wa kanta amma na san ta yi kewanki ita ma. Fariya za su taho ranar Laraba, me kike so a kawo miki? Za ta yi magana ya zare wayan shi ya sa a kunne tare da juyawa ya nufi fita yana cewa, za ku ƙara min da credit. Me za ta buƙata kuwa yarinyar da ta zo jiya in baki ba ma Jadda? Za ta fara mashi nasihun da suka kashe mai jiki da niyyar da ya yi akan yarinyar ya saurin kashe wayar. Baban shi da mami duk sun kira, ko ya kira su maganan ɗaya ne, kar ya sa yarinyar nan kuka, kanwar shi ce wacce ko ba aure shi mai share mata hawaye ne. Hakanan ba ta da kuwa a Abuja, in ya cuce ta don ba idanunsu Allah na gani kuma zai saka mata.
Na manta ne ban maka maganan karatun yarinyar nan ba. Ka san ko bare na aura wa diyata akwai sharaɗin yin karatu, ko akan Fauziya ma ba zai so ya zani ba. Idan NECO ɗinta ya fito zaka nema mata University of Abuja su ci gaba da zuwa da yayarta. Idanun shi na kan TV ya ɗan fesar da iska yana shafa kai ya ce, ba za a bar maganar makarantar yarinyar nan mu ga kamun ludayin ba tukunna. Ba wai ina nufin ba za ta yi ba ne,
Sai dai ina tsoron komawar ta halin da ta shiga a baya ne, wanda yanzu sai ya fi zunubi da da, tunda yanzu tana da aure. Insha Allahu yanzu bani da shakka akan Fauziya za ta mai da hankali ta yi abin da ake so. Mu ci gaba da addu'a dai, kar mu gajiya. Sannan ka riƙe ta amana kamar yadda ba za ka cutar da Farida ba, kar ka cutar da ita Fa'izan. Ajiyar zuciya mai nauyi ya saki yana sake shafa kanshi. Fatima ta fito ta zauna kusa da shi tana cewa, ya aka yi ne? Ya ce, Fauziya, kowa ya tashi amana amana, duk sun ɗaure da jijiyoyin jikina wallahi. Bakinta ta taɓe kan ta ce, amma yaya ka san yarinyar da gangan ta so cutar da ni ɗazu? Ai ko bata san ina da BP ba. Ta iya girki, me yasa bata yi mai kyau ba? Ya ce, me yasa ne kike son dawo da abin da ya riga ya wuce Fatima? Yarinyar nan ta baki haƙuri ba shikenan ba? Kina ji da ina faɗa miki yadda ake bani amanarta. Kina so ne in yi ta jan matsala tsakaninmu har iyayenmu su fushi da mu? Girgiza kai ta yi, ranta na zafi. Wai ina duk tsanar da yake cewa yana yi wa Fauziyan ne? Duk a kwana ɗaya baya bata wani wuta-wuta, kamar ma lallaɓa ta yake akan wani dalili. Idan ta bar zaman nan ya ci gaba a haka akwai matsala. Dole za ta nemi wani hanyar wargaza tsakaninsu. Da sauri ta miƙe ta ɗauki wayanta da ke kan tebul ta nufi ɗakinta don neman shawarar abin yi. Bata san me ya hau kan Fatiman ba, ta daina shiga mata sabga. Girki ma idan za ta yi ba za ta ci ba, sai ta koma dafa nata ita kaɗai. Ita Fatiman na yi musu su biyu. Tsakaninta da shi kowane asuba zai tashe ta sallah, a nan take gaishe shi. Ba za su sake haɗuwa ba sai wani asuban, saboda ba ta fita asali ta ji motsinsu a falon. Babu ruwan shi da komai nata tunda bata rasa ci da sha ba, don bai katange ta ta harkar abinci ba. Kullum kawo abubuwa ake a loda a firij, sai abin da ta ga dama dafawa. Iyakaci ta ci ta sha ta kwanta. A sati 2 da suka yi ta yi wani irin ƙara girma. Fatanta ya sake yin fresh saboda zama wuri ɗaya. Kaɗaici duk ya dame ta, gashi ba ta da waya bare ta ji mutanen gida. Yau bata nemi abinci ba saboda wani series da ake yi a Star Life da ya ɗauke mata hankali. Bata kula da lokaci ba, kawai ta gama garba yayi. Ko da ta yi sallah bata tashi ba har ta yi isha'i, kan ta miƙe ta ninke hijabi ɗinta ta ajiye. Sanye take da wani half gown wanda iyakan shi ƙaurinta purple ya zauna mata das a jiki. Gyale ne yake da shi, sai ta mishi ɗaurin da ya fitar da jelar gashinta yana reto. Ɗan kunna fashion purple ne a kunnenta, haka ta buɗe ƙofan ta fito. Da su ta ci karo yana zaune hannun shi da remote, Fatima kuma na kwance a kan cinyar shi. Gwanda ne a bowl da ta yanka ƙanana tana ci a hankali. Jin motsinta yasa duk suka ɗaga idanu suka zuba mata, kowa da abin da yake saƙa a ran shi. Kamar ba za ta yi magana ba sai ta ce, sannunku. Bai amsa ba ya mai da kai TV. Haka Fatima ma bata amsa ba. A wuya yarinyar ta tsaya mata, barin mai da take ƙara murjewa tana kyau kamar ka sure ta. Ba don umarnin da aka bata na ta ɗauke kai a kanta zuwa ɗan wani lokaci ba, da bata barta tana morewa zaman gidanta ba. Kwafa ta ja a ranta tana cewa, Fauza, ke ma maganin ki zan yi. Daga haka ta nufi ƙasa abinta. Kicin ta je ta fara haɗa macaroni salad ɗan daidai na cikinta. Bayan ta gama ta yi smoothie na ayaba da madara ta zuba a kwab. Ƙiuyar haurawa ta ji da shi, da haka sai ta sake fito da kwanukan, ba ta iya bari a ɗakinta, da haka dining kawai ta ƙarasa ta zauna ta fara cin abincinta. Da ma zai yiwu da ta ce a dawo mata da kayan ɗakinta ɗakin ƙasa, tana rayuwanta hankali kwance. Da ƙyar ta gama ɗan abincin, da ƙyar ta gama ta je ta ɗaure plate ɗin da cup ɗin ta mayar, ta ƙara kimtse kicin ɗin don tsaftar gidan, banda ɗakunan masu gidan har yau bata daina ba. Haurawa ta nufi yanayin da ta iske su ne ya sa ta yi saurin ɗauke kanta ta nufi ɗakinta, duk da sun riga sun haɗa idanu da shi. Janyewa ya wanda hakan ya sa Fatima juyawa, sai ta ganta tana ƙoƙarin shiga ɗakinta. Tana ji Fatima na tsaki, sai dai bata juyo ba, duk da kuwa so take ta yi waya da su Jadda kamar me. Haka dai ta kwanta tana ta juye-juyen kewa kan bacci ya sure ta. Washe gari da asuba da ya shigo ɗakin ya ji matsayi yana kallon yadda ta kwanta ɗin a matuƙar takure, irin kamar mutum na kaɗaici haka, sai ta ɗan bashi tausayi. Bubbuga gefen filanta ya yi, ta yi miƙa wanda ya saka shi saurin ɗauke idanu daga kanta. Kanta miƙe zaune, bakinta na motsin addu'a kamar yadda ta saba. Tana gamawa ta ce, ina kwana? Ya amsa, lafiya. Ɗan tsayawa ya bai fita kamar yadda ya saba ba, yana tunawa da idan Fa'iza ta zo ba sa barinta ta minti 40 a ɗaki, dole za su zauna da ita su yi hira, a ci abinci, a yi kallo da ita. Amma in ba jiya ba ya manta rabon da ya ganta tana tafiya za ta kicin ko wani abu, sam ba sa haɗuwa sai a ɗakinta In ya zo da asuba, ba dole ta takure wuri guda ba. Kina da wani matsala ne? Ya tambaya. A'a, amma don Allah ina son zan yi waya da su Jadda. Yau sati 2 kenan rabon da in ji muryarsu. Ta ƙara shi tana kallon shi da idanun baccinta waɗanda suka ƙara girma da haske, ba kamar na normal wasu mutanen ba, idan sun tashi idan su ya jawo. Wayan shi ɗaya ya fitar daga aljihun shi. Farasol design ne da bata taɓa gani ba, don ba iPhone ba ne, ba kuma dangin su Tecno ba ne. Yanzu ya yi sassafe da kira, an jima sai ki kira su. Hannu ta sa, garin saurin karɓa hannayensu suka shafi na juna. Duk daga kai suka yi suna kallon junansu, kan ya ɗauke nashi yana furta, "Saura ki kira waɗanda ba su dace ba, ki ga ikon Allah." Yana kai nan ya juya ya fice. Baki ta karkace tana tuna su waye ne ba su dace ba. Kafa ta yi, su Sakina ne kilan yake nufi. Ajiye wayan ta yi, ta je ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ta koma ta kwanta, sai 7 ta tashi ta fara gyaran ɗakinta. Tana gamawa ta je ta yi wanka, ta shirya cikin wani hot red top da black wando, ta ɗaura black ɗan kwali. Bakinta ta sanya wa red lipstick, sai ta yi wani irin kyau. Kwalli ta zana idanta kan ta ɗauko wayan ta zo kan kujera ta zauna. Sliding ta yi, sai wani hoton shi haɗaɗɗe ya bayyana, sanye yake da kayan aikin shi cikakke, ya yi wani irin kyau, gashi kan shi na sheƙi, yana dariya ne. Tsaye a matakalar jirgi aka ɗauke shi. Ƙurawa hoton idanu ta yi na mintuna masu yawa kan ta sauke ajiyar zuciya tana shiga call logs. Bata san da me yayi saving number ɗin Jadda ba, sai kawai ta shigar da nambobin tuna tana da su akai. "Jaddana," ta faɗa bayan an ɗaga wayan, ko sallama ba ta yi ba. Jidda da ita da muryarta ya bayyana jin daɗin ta ji muryar Fauza ta ce, "Na'am Fauza ta, ya kike? Ya gidanki?" Shagwabewa ce tana cewa, "Shine ko kewa ta baki ba ko Jadda?" Jadda ta ce, "Na isa ban yi kewar baki abin magana ba? Ai ba ƙaramin kewanki ne ba. Babu mai saka ni magana da shari'a. Babu mai nemo faɗa in tare. Babu wacce kullum ke saka ni kumbiya kumbiya idan profeso ya aiko neman ta." Dariya Fauza ta yi tana jin ta yi missing all life ɗinta. Rayuwa fa kenan. Waye zai yarda yanzu Fauza ta yi sati 2 bata nemi faɗa ba? Ai da a daɗinta ne, ko Fatima bata neme ta ba, wallahi ita sai ta yi yadda ta yi ta neme ta faɗa. Amma gani take yanzu ta wuce level ɗin, sai dai idan an neme ta a samu. "Jadda, to me yasa ba kya nema na?" Ta faɗa tana tura baki. "Kullum sai dai wannan mai katon kan ya ce min baya gida ko kin yi bacci." Hannunta ɗaya ta ɗan sa baki tare da zaro idan ta ce, "Kai Jadda, ya Faizan ɗin ne mai katon kai? Wallahi kan shi daidai ne." Salati Jadda ta ɗauka, muryar ta cike da farin ciki da dariya ta ce, "Inna lillahi. Fauziya, yau ke kike karɓa wa Fauzan faɗa? Azzalumin." Da sauri ta katse wayan, kunyar duniya na kama ta. Me ya kai ta? Wallahi ta ma rasa ya aka yi ta wannan subutar bakin. Ai sai ta shiga bakin duniya in dai Jadda ce. Jadda kuwa a ɓangaren ta har sujada ta yi na jin daɗi. Ko ba zama kamar yadda take so ba, alamu sun nuna lamuransu akwai haske. Da Faizan na cutar da ita, ta tabbatar ita ce ma za ta fara kawo sukar shi yau wace rana. Sake kiran layin ta yi, da ƙyar Fauziya ta ɗauka. "Iya Jadda, kewa," ta fara kawo maganan da ke ranta. "Ina jin kaɗaici da kewa sosai. Babu inda nake zuwa, babu wanda ke zuwa gona. Ban da waya bare in dinga jin muryar ku. Jadda, koya Fadiya da kika ce za su zo, ba su zo ba har yau." Jadda ta ce, "Haka aure dama ya gada. Barin ma a wuri mai nisa. Ki yi haƙuri, zan mishi magana. Ko wayan ne sai ya saya miki. Ai ba wani matsala kuma bayan wannan ko?" Kai ta gyaɗa ta ce, "Babu. Ina Fatima? Kwana 2 ita ma ba mu gaisa ba." Ta ce, "Ina ga ta tafi school." Hira sosai suka yi, Jadda ta faɗa mata abubuwan da suke faruwa a gidan. Wanda ya mata tadara, wanda bai mata ba, ta tofa albarkacin bakinta. Wani kuma te kwafa. Baran masu ya Farhan kam. Da ƙyar suka yi sallama don har katin Jadda ya ƙare, ta sake kira da wayan Faizan ɗin. Bayan ta sauke wayan, fuskanta cike da annashuwa, ta shigar da layin Mami. First Love. Sunan da ta ga yayi saving kenan da emojis ɗin heart. Murmushi ta saki tana tuna nata uwar wadda ba su taɓa magana ba tun da ta zo. Bayan Mami ta ɗauka suka gaisa, take tambayar ta kafanta, ta ce, "Fauziya, kafafuna sai godiyar Allah, amma kam da abin da yake nema." Fauziya bata gane zancen ba, ta yi mata addu'ar samun lafiya. Bugan cikinta Mami ta yi don ta ji ko Faizan ɗin na mata wani abu, sai dai ko ɗaya bata kawo wani laifin shi ba don bai matan ba. Shakuwa ne dama can babu tsakaninsu. Zaluntar ta da yakan yi in ta mishi abu kuma ya daina tunda bata mishi komai ba. Daga ƙarshe da dabarun zama da miji da kuma nasihu Mami ta yi ta mata, Kuma tana ɗauka wannan karan kam har tana mamakin kanta. Bayan sun gama ta kira Ammi. "Assalamu alaikum, Ammi," Fauza ta faɗa bayan Ammi ta ɗauka call ɗin. "Wa alaikum salamu, Fauziya, ke ce?" Shiru ta yi jin muryar Amin nata. Babu ɗauki sosai kamar yadda muryar Jadda da Mami suka bayyana mata kewanta da suka yi. Ta ce, "Ni ce Ami, kuna lafiya? Ya baba?" Ta amsa da, "Lafiya ƙalau, ya gidan naki? Fatan dai baki bari ana hawa kanki kamar yadda kike da." Me yasa kowa ke mata nasiha ta zauna lafiya da mijinta, amma mahaifiyarta kuma na shirin kawo rabuwar hankalinta? "Ami, ai babu abin da suke min, muna zaune lafiya." "Mene? Ashe dama ƙaryar ƙiyayya kike yi wa Faizan ɗin kenan? Na tabbatar shi kuma a wurin shi ba haka take ba, dan ƙiyayyar namiji ba ta taɓa gushewa kuma ba ta sauyawa. Ki yi tunani dai, sannan ki sani mijinki ba ke kaɗai ba, har ni ba ƙaunata yake ba, ki hatta mahaifinki, dan gani yake mahaifinki kusan rabi da kwatar dukiyar shi na mahaifinsu ne. Shi yasa yanzu yake saka idanu akan harkokin business na babanki fiye da yadda yake sawa Faraj da ya fara kula da na babansu." Shiru ta cikin ɗan nazari kan ta ce, "Ami, wannan duk ba wani abu bane, kilan ba yadda kike tunani bane, dan na san dukkaninmu da Baba Alhaji da Baba Prof duk iyaye muka ɗauke su, kuma matsayin abu guda, babu bambanci. Sannan Ami, ai maganan yaya Faizan baya ƙaunar ki, tunda nake na san yana zuwa gaishe ki, amma baki taɓa buɗe baki kin amsa ba, kuma har yau har gobe kenan bai tsane ki ba." "Rufe min baki, ina nuna miki gabas kina yamma, ke kika sani." Tana kai nan ta kashe waya. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.